At-Taibiyya, inda za mu tashi ko sun maƙala nan ne ko? Sun maƙala, sannan ya ce: Allahumma kama ja'altana mimman hudiya wa yahdi, faj'alhum mimman yahtadi wa yuhdi. Yace: ya Allah, kamar yadda ka sanya mimman hudiya, wanda aka shiryar da su, wa yahdi, kuma yake shiryarwa, mu ka sanya mu wanda aka shiryar da su kuma suke shiryarwa, to su kuma faj'alhum, su kuma masu saurare ka sanya su mimman yahtadi, ga wanda yake shiryuwa, wa yuhdi, kuma yake kawo abu kyauta. Yadda ka samu muka zama shiryayyu masu shiryawa, su kuma ka sanya su masu karɓar shirya ko masu kawo hadaya. Kaga tsakanin hudiya wa yahdi, tsakanin yahtadi wa yuhdi, kaga duk usul ɗin kalma ɗin ɗaya ne. Mai faqad hudiya ila siratin mustaqim, ko an shiryar da shi zuwa tafarki madaidaici. Yace to kamar yadda ka sanya mu waɗanda aka shiryar da su kuma yake shiryuwa, su kuma ka sanya su waɗanda suke yahtadi, yake shiryuwa, yake karɓar shirya, wa yuhudi, kuma yake ba da kyauta. Fasaqa ilaihi alqaumu, sai mutanen suka koro masa, suka kawo masa zaudan. In an ce zaud, shine a baka raƙumi daga ɗaya zuwa huɗu, biyar, duk ana kiransa zaud. Wato a dai baka ‘yan raƙuma ma'a ƙainatin, tare da zabiya. Ƙaina mace mai waƙa da rawa, ita ake kira zabiya. Ita ce ƙaina, baiwa amma kuma mai kiɗa da rawa. Da hakan karanta akan koya wa mace waƙoƙin Larabawa da na fasaha, saboda ita tashar holiya ce, sai a kai ta kasuwa a sai da ita, amma an sai da ita ne ba don ta yi aikin gida ba, don ta dinga yin nishaɗantarwa. Wasu aluhu, sai suka tambaye shi ko suka roƙe shi an ya zura humul fainata ba'dal fainati, ya dinga kai musu, ya dinga kawo musu ziyara lokaci bayan lokaci. Lokaci bayan lokaci, alfainati ba'dal fainati. Fanahada, sai ya zabura, yumannihim, ya'iduhum wa yumannihim, ta a ce alqur'ani ko yana musu guri, yana sa musu gurin al'auda cewa zai komo, yana ce musu ba komai, zan dawo, ku dai tattaro abin da za a tattaro, amma za a dawo. Wa yuzajji, yana kuma kora al'amata, wannan baiwa, wa zauda, da waɗannan raƙuma. Ina yuzajji ya zo alƙur'ani? Yujzi sahaba, alam tara anna la yuzi sahaba summa yu'allifu bainahu. To shine a koro abu ya taho gaba ɗayansa, shi ake kira abin nan as-sauqu kenan, korawa. Az-zauda wal amata, baiwa da kuma wannan raƙuma. Qala Haris bin Hammam: fa atarattuhu, sai na sha gabansa, na bujuro a gabansa. Wa qultu lahu: ahadi bika safihan, ni dai iya sani na da kai a baya sakarai ne kai. Fa mata sirta faqihan, ya aka ka zama babban malami har ka iya amsa tambaya 100, kuma tambaya 100n nan akwai zaurance a cikinta? Ahadi bika safihan fa mata sirta faqihan. Can iya sani na da kai a baya kai safihi ne, wawa ne, sakarai ne. To fa mata sirta faqihan, yaushe ka zama faqihi? Wa dhalla hunayatan, sai ɗan saurara, hunayatan, ɗan lokaci, ya julu, yana jujjuya tunaninsa me zai bada amsa, yana tantintini. Summa anshada ya ƙulu, sannan ya shiɓa waƙa yana cewa: Labistu labistu li kulli zamanin labusan, ai labistu labusan. Ga labusan anan ba maf'ulin bihi bane, masdar ne ko? Labistu labusan, na sanya tufa, li kulli zamanin, ga kowane zamani. In ka je gidan sarakuna sai ka shiga sarakuna, In ka zo gidan malamai sai ka shigan malamai, in ka je wajen yan iska sai ka shiga yan iska, in ka je wajen attajirai sai ka shiga attajirai. Likulli zamanin, kowane zamani nakan yi shiga irin tasa, nakan sanya tufafi, ma'ana nakan zama irin wannan mutumin zamani. Wala bastu sarfaihi, kuma na yi gogayya da juyawar zamani duka biyun. Ya juyawarsa take? Nu'uma wa bu'usa, da daɗi da wahala ta zamani duk na juya, zamani ya juya da ni na ji daɗinsa, kuma ya juya da ni na sha wahalarsa. Saboda haka ya sha wahala kuma ya sha daɗi. Ya yi gogayya da wahala, ya gogayya da daɗi. Sarf dama shine tasrifi, jujjuyawa. Zamani yakan juyo wataran da abin da yake mai daɗi, wataran ya juyo da abin da yake mara daɗi. Wa ashartu, kuma na yi mu'amala ko na yi tarayya ko na kulla jalisin, dukkan abokin zama, bima yula'imuhu, da abin da ya dace da shi. Na tare da kai mutumin kirki ne, sai in juya in zama mutumin kirki. In ya tarar da mutumin banza, sai ya juya ya zama mutumin banza. Da haka wa ashartu wa ashiruhunna bil ma'ruf, ko kulla jalisin bima yula'imuhu li aruqal jalisa, domin na burge abokin zama. In kai mutumin kirki ne, yanzu mutumin kirki, kaga na burge ka. In tarar da lalatace, zai zama lalatace, kaga shi ma ya burge shi. So ba zai yi abin da za a ci karo, dan mutumin kirki da mutumin banza an zauna shine ake cin karo. Amma duk da ka je ka saje da mutanen guri yadda suke, to ba za a samu matsala ba. Li aruqal jalusa, kaga dan burge abokin zama. Fa inda ruwati udirul kalama wa baina suqati udirul ku'usa. A wajen masu ruwaya, idan ɗaliban ilimi sun zo, to udirul kalama, sai in dinga juya magana, ana ta bayani, ana Allahu akbar. Wa baina suqati, in an je wajen mashaya kuma, udirul ku'usa, sai a ɗauko kuma kofin giya ana juya. Abu ya ɓaci kenan, wata ce wannan lalatacce ne. Wa ɗauran, ita wani yayi, usilud dumu'a, nakan kwararar da hawayen mutane bi wa'azi. Ne wa'azi sai a ta zubar da hawaye, ana ta kuka, an tuna Allah, an tuna lahira, an tuna hisabi. Wa ɗauran usirrun nufusa, wani lokacin kuma ina faranta wa rayuka rai bi lahawi, da me? Da wasa, da shagala, da gafala, da rafkana. Waƙaril masami'a, kuma ya ce ina ciyar da majiyai, wato yakan jiyar da kunninnika bayanan bayani. In ma na ɗaktu, in na yi furuci, to nakan jiyar da mutane magana. Wannan maganar ya ƙudul Haruna shamusa, yakan jawo doki mai toma, sannan kuma mai wato gardama. Dokin da yake da gardama irin wanda baya haihuwa ɗin nan, ya ta tsalle yana gardama, to ni da magana kawai zan iya sarrafa shi. Wa in shi'tu, ya ce kuma wata in na ga dama, ar'afa kafir yara'a fasaqata durran yuhalli durusa. Yace tafin hannuna zai zubo da wato lu'ulu'i wanda zai ƙawata takaddu, kaga wato an ƙawata masu ji da masu saurari. Wa kan mushkilatin, da yawa abu mai rikici, hakaina suha, saboda ɓuyansu sun zama kamar tauraruwar suha wanda ba a ganinta da ido saboda ƙanƙantarta. Kafa'an, a wajen ɓuya, fasirna shumusan, sai suka dawo kamar ranaku, bi kashfi, da yayewata. Abin da yake da rikici da wahalar ganewa saboda wahalarsa, idan na bayaninsa sai fito maka da shi fili kaga kamar rana. As-suha tauraro ne ɗan ƙanƙani wanda ba a iya ganinsa, shamsu kuma ita kowa yana ganinta. Yace to abin da ya ɓuya na ilimi mai wahalar ganewa, in ne maka bayani sai fito maka da shi ka gan shi kamar rana. In an tashi karatun kenan. Wa kan mulahin.
Bambanci tsakanin shamus da shumus.
Yawwa, da shamus da shumus. Shumus jam'u shams. Shamus kuma shine abu mai toma, dokin da baya yake da gardama, baya hawa. Wa kan mulahin, an ce mulah, daɗaɗan maganganu da yawansu, li waɗanda suka tabbata gare ni, kalabnal uqula, suke zambatar hankula, nakan farauce hankula da maganganu masu daɗi.
Zai ce kowa ya ji zai ce gaskiya ne. Wa as'arna rasisan, kuma su bar mashashshara fi kulli kalbin a cikin zuciya, ta bege ana ta tuna wannan magana da na faɗa, na ban maka ciwo a zuciyarka game da abin da na gaya maka wanda ya shiga ranka ya zauna. Asalin as'arna kamar ragowa kenan ko su'uru da ake cewa ko, to sukan bar ragowan rasisan mashashara fi kulli kalbin a cikin kowace zuciya. Wa azra'a, budurwa wacce ba ta wacce ba a tare da ita ba, ba ta yi aure ba, shi ake kira azra'a. Yace fuhutu yana nufin sabuwar waƙa. Fuhutu na furtata biha fansana athana'u, sai yabo ya fantsama alaiha a kanta ɗaliƙan sakakke, ko ina ana maganarta, habisa kuma ita kaɗai ake magana. Wato ya ce in yayi waƙa, in ya zuba waƙa, waƙa za ta fantsama a duniya, kowa yana yabanta. Gashi duk duniya ana yabanta, amma kuma ita kaɗai ake yaba, ta zamo ɗaliƙan habisa. Ta ɓangaren yabo ta gama duniya, ta ɓangaren wa ake yabo kuma ita kaɗai ake yabo. Ta zama ɗaliƙan sakakkiya kuma habisa. Ta ƙaƙa mutum zai zama ɗaliƙan habisa, sakakke ɗaurarre? Sakakkiya ce wajen yabon da ake mata, kuma ɗaurarriya ce wajen ita kaɗai ake yabo. Ala annani, ce tare da haka na kasance fi zamanin, a wani zamani ne, kusustu bi kaidin wala kaida fir'auna Musa. An keɓance ni da kaidi, makirci, wanda bai kai kaidin da fir'auna yawa Musa ba. Wala kaida fir'auna Musa. Eh? Wala kaida fir'auna Musa. Bai kai kaidin da fir'auna yawa Annabi Musa ba. Irin kaidin da shi yake da shi ya wuce wanda fir'auna yayi wa Musa. Yawwa, wa kaidu fir'auna fi tabab. Ila fi tabab. Kenan ya wuce kaidin ko? Khusistu bi kaidin wala kaida fir'auna Musa. An keɓance ni da kaidi. Wane kaidin da fir'auna yawa Musa? Ai ko wannan ka gashi sai gudu. Yusairu ya ce yana kunna wagan yaƙi li a gare ni kullum, yawmin, kowace rana a cikin yaƙi ake, tafarfasa ake ana yaƙi. A wanda ya taka millazaha, wato daga tururin wutarta, waɗisan waɗisa, tanderu tanderu. In ɗora ƙafata akan wuta, ɗora in sake ɗora akan wuta saboda bala'in da ake ciki, amma ko bai aja da baya ba. Kama a ce ka ɗora ƙafarka a cikin tanda, ka sake ɗora wata akan tanda, kaga dai ka gama jin zafi. Yace to haka yake kunna masa wuta. Wa yadruquni, ya ce kuma yana bujiro min bil khutubi da manyan musibu, allati waɗanda yuzinal quwa suke, wato yuzibnal quwa, waɗanda suke narka ƙarfi, suke wato zagon yadda ƙarfi, wa yushibnar ra'usa, kuma suke sanya wa kai ya zama furfura, su sanya ma kai furfura kuma su sa ƙarfinka ya zagonye. Musifin da suke faɗo masa na yau da gobe. Neman ilimi kenan, da neman karatu, da neman kuɗi, da neman ɗaukaka, da neman mulki. Duka waɗannan abubuwan da ya faɗa ba a neman su da sauƙi, ba a neman kuɗi da sauƙi, ba a neman kuɗi da sauƙi, ba a neman mulki da sauƙi, ba a neman karatu da sauƙi. Duka waɗannan su ne al-khutub ɗin. Mai neman kuɗi ba zai da wasa ba, mai neman mulki ba zai da wasa ba, mai neman sarauta ba zai da wasa ba. Kuma wa yudini ilayya al-ba'id al-baghidha wa bi'ida anil qarib al-anisa, ya kusantar da al-ba'ida manesanci, al-baghidha abin ƙi, ilayya zuwa gare ni. Abin da baka so sai ya kusanto ka kuma. Kuma wa yubida anil qarib al-anisa, kuma ya nisanta mun makusanci ko mai ɗauke haso. Abin da kake so sai ya nisa, abin da baka so ya zo kusa. In kana neman kuɗi ko kana neman mulki, kana neman sarauta, duk za ka gamu da waɗannan. Ba so kake ka samu abin ba, sai ka ga ya ƙi samuwa. Wanda baka so kuma ya ga ya same ka. Walaula khasasatu akhlaqihi, ya ce in banda kaskantattun ɗabi'unsa, lama kana haziya minhu khasisa, da rabona bai zama kaskantacce minhu da gare shi ba. Fa qultu lahu khaffid al ahzana, ka sauƙaƙa baƙin ciki. Khaffid, in ce rafi'atun khafidatun rafi'a, ka sauƙar. Yasa ake kiran huruful khafdi, saboda suna yin wasali a ƙasa. To ka sassautar da Alhazana, bakin ciki. Wala tulumiz zamana, kaka zargi zamani. Washkur, kayi godiya, liman naqalaka, ga wanda ya ciro ka, an mazhabi Iblisa ila mazhab Ibn Idrisa. Kayi godiya ga Allah da ya ciro ka daga mazhabar Iblis ya dawo da kai majalis abin nan mazhabar dan Idrisa, shine Imam Shafi'i. Wato wannan tambayoyi da aka yi maguda 100 ba da amsa akan mazhabar Imam Shafi'i aka yi su. Bisa wasu matsaloli za ka ga ai sun saba wa Malikiya yadda aka ba da amsa su. Inda mu ne a Malikiya ba za mu ba da amsa su haka ba. To shine ya ce ka gode wa Allah da ya ciro ka daga mazhabar Iblisa ya dawo da kai mazhabar Ibn Idrisa. Faqala da'il hitara, ya ce ka bar maganar banza, watsar da maganar wofi, tace hitara. Wala tahtukil astara, kakka keta sutura, ka rufa min asiri, kakka faɗi ni waye. Wan hadmina, ya ce za tashi, zabura, miƙe, linadriba, domin mu tafi, ila masjida Yathriba, zuwa masallacin Yathriba. Dama ad-darbu fil ard yana nufin tafiya, wa akharuna yadribuna fil ard yabtagun fadla. Fa asa an narhada daran al-auzari bil mazari. Fa asa an narhada, ta iwa mu wanke darana, ƙazantar ko dattin al'auzara, zunubai, bil mazari, da ziyara. Wannan darana din shine maf'ulun bihi mudaf, al'auzara mudafun ilayhi, narhada nahnu kenan shine fa'il ko. Za mu wanke daranal auzara, wato dattin zunubai, bil mazari, da kai ziyara. Mu tashi mu kai ziyara, mu kankare zunubanmu da kai ziyara. Fa qultu hayhata an asira aw afqah tafsira. Yace ina ba'u da yayi nisa, ba zan tashi ba, ba zan je ko ina da kai ba, ila an afqaha tafsira, sai ka bayyana min tafsirin wannan tambayoyin guda 100 da aka yi su da zaurance, ban gane me aka ce ba. Fa qala tallahi laqad awjabta zimaman. Yace tabbas ko na rantse da Allah ka wajabta alƙawari, dama wannan alƙawari ne. Wa dalabta iz dalabta amaman, kuma ka nemi abu mai sauƙi lokacin da ka nema. Fa haka ma yashfin nafsa, to ga abin da zai warkar da zuciya, wa yanfil labsa, kuma ya kore rikici. Qala falamma awdaha lil mu'amma, lokacin da ya bayyana mun kullallen abu wanda yake mai wahala, shine ake kira mu'amma, abin da yake a ɓoye aka bayyana maka shi sai ka kira mu'amma, ya zama mubayyan kenan. Waka shafa annil gumma, kuma ya yaye min baƙin ciki ta hanyar bani amsa. Shadadnal akawara, sai muka ɗaura sirada, muka ɗaura sirdi akan raƙumanmu. Wasirtu wasara, ya tafi na bishi, shine wasirtu wasara, na tafi muka tafi. Walam azal min musamaratihi, ban gushe ba ina yin wato musamaratihi, muna hira da juna, ana tafiya ana hira. Muddata musayaratihi, a wannan mudda da muka yi muna tafiya tare. Wannan musamara hira, musayara kuma tafiya, minas sairi. Wannan minas samari, wannan minas sairi. Muna tafiya muna hira. Fi ma ansani, cikin abin da ya mantar da ni, ɗa'amal mashaƙati, ɗanɗanon almashaƙa, wahala. Almashaƙatu tajlibu taysir. Wahalar tafiya, in ana tafiya ana hira, ana tafiya, ko kana tafiya da wanda kake so, sai ka ji tafiyar ta zo maka da sauƙi. Wa wadittu ma'ahu bu'da shuqqa, sai da na yi fata tare da shi ina ma an samu doguwar tafiya, a samu nisan zango. Walakin ba'udat alaihim shuqqa, sai dai zango ya musu nisa. Su suna ga tafiya jihadi akwai nisa, amma tafiya iskanci akwai kusa. Yanzu wani sai ya tashi ya tafiya kilomita 1000 ya iskanci, amma ko ba zai tafiya kilomita 5 ya ɗauko ilimi ba. Isa munafikai ba'udat alaihim shuqqa. In aka ce za a taimaki addinin musulunci, sai su ce gurin yayi nisa, amma za a yi shegantaka komai nisan guri sai su je, saboda kullum muyassarru lima khuliqa lahu. Wani ko a ƙofar gidansa ake tsiya ba zai fito ya ji ba, wani ko a ƙofar gidansa ake karatu ba zai fito ya ji ba. Na eh sosai.
Ba zai je makaranta sau ɗaya ba, amma zai je kasuwa kullum, ko zai samu ko ba zai samu ba sai ya je. Amma makaranta ya san in ya je dole zai ji wani abin da bai sani ba, ko wani abin da ya sani ya manta, ko wani abin da ya sani a ƙara tabbatar masa da shi. Hatta iza dakhalna madinatar rasul sallallahu alaihi wasallam, har zuwa lokacin da muka shiga garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fuzna min ziyarati bisuli, muka rabauta da samun asul, shine abin da kake fata, abin da kake guri, shine ka samu lada in kai ziyara ko mina ziyarati, daga ziyara. Ash'ama wa a'raktu, shi sai ya Sham, ni kuma sai na Iraki. Wa garraba, shi sai ya yamma, wa sharraktu, ni kuma sai na yi da yake cacan sirtu mugarriban shattana baina musharriqi wa mugarribi. Shi yayi nan, tunda shi za shi Sham, kaga sai ya yamma, ni kuma zan yi Iraki, sai na yi gabas. To daga nan rabuwarsu ta zo, shi yayi nan, shi yayi nan. Kaga kalmomin da suka zo Alqur'ani za mu iya dudduba su ɗaya bayan ɗaya, kamar labsu. A ina ya zo Alqur'ani labsu? Wa yanfil labsa wala labasna alaihim ma yalbisun. Haka nan
Labusin lakum wata zuma.
Labusin lakum, yawwa, ka gani. Haka nan musamara mufa'ala ne na sayir. Haka nan musayara mufa'ala ne na sayir. Ka gani, musayaratuhu, mufa'alatuhu. Samiran tahajjuru tahajjuru. Ansani, ansa'a, nasi.
وما أنساني إلا الشيطان أن
Yawwa, shi ma zuwa Alqur'ani. Mashaqqa da shuqqa.
وما عليه شيء.
Ba idan alayma shuqqa, mashaqqa fa ba mashaqqa illa bi shiqqil anfus, shi ma irin wancan ne na shuqqa ne. Kuma uridu an ashqa alaikum. Ka gani, bai zo da ismu maf'ul din mashaqqa ke san masdar din ba. Huzna. Fa afuza fawzan azima.
وفوز فضل.
Sul.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Aluti ta su'ulaka ya Musa, shi ma ya zo. To sai linadriba.
يضربون.
Akwai mirhad, mirhad, narhada, asalinsa gulbi inda ruwa yake taruwa, ku je ku shiga ku yi wanka. To shi yasa duk wanda ya fito solsol ya wanke solsol, sai a ce ya je ya wanka. Shi yasa ya ce mu wanke daranal auzari bil mazari. Au afqaha tafsira, akwai can an yi au bi ma'ana ila da au bi ma'ana illa. Ila an afqa tafsira au illa an afqaha tafsira. Da ya ce haihata an asira au afqaha tafsira, au ila an, au ɗin nan bi ma'ana au ila an afqaha tafsira. Akwai an mumada wujuban ba'da au, akwai au, akwai an ba'da au ba'da hatta, an mudmara wujuban ba'da au wa an mudmara wujuban ba'da hatta. So da haka nan ba au ɗin nan ce ta wa shi afqaha din nasaba ba, akwai an a gabansa. Haihata an asira au afqaha tafsira, au ila an afqaha tafsira.
لا يكادون يفقهون حديثا.
Yafqahuna wa kadu yafqahuna hadisa. Laqad awjabta zimaman, zimam, zimam al-ahad ko alqawari. Ina ya zo zimaman?
لمؤمن إلة ولا ذمة. ذمة ولا ذمة.
Wala zimma. Ya zo a cikin suratul Tauba ne ko? Hmm? Yawa, zimam jam'i ne, zimma wancan kuma abin nan ne. Wadittu.
وهو الغفور الودود، وهو الغفور الودود.
Eh. Mudda.
نعم.
Mudda.
Mudda ba rudda ba. Wala talumi zamana washkur liman naqalaka an mazhabi iblisa ila mazhab bin Idrisa. Washkur man shakara man yashkuru li nafsihi. Naqala, an-naqlu shine cirowa ko? Na zo naqalu. To alhamdulillah.